أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التقلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muni wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Muni wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, ku ɗan yi haƙuri da Allah, wani bayani nake ɗauke da shi. To da yake bayanin ba wani bayani ne na a zo a gani ba, kuma shi wanda za a yi bayanin a kansa, to ina ganin ba mutum ne wanda ya kamata a ɓata lokaci ba, saboda a yi amfani da lokacin gurin amfanar da al'umma abin da zai musu amfani, ba gurin bi wa wa'insu sakarkaru jahilai ba. Wato a gurguje, ku ɗan yi haƙuri da Allah, zan sa number, zan sa number. Wato akwai ɗaya daga cikin jahilan prof da na ji shi yana aika wai shawara wai zai ba wa 'yan Hisba. Wato sai nake ganin shi ya yanzu bai san kowaye shi ba. Wallahi abin ya ban dariya, wai shawara zai ba wa wai kwamitin Hisba. Ɗariƙa, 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 mutanen mu 'yan ɗariƙa. Wallahi wai shawara zai bayar. To ni abin da na rasa ganewa shine Google ne zai ba su shawara su 'yan Hisba ko kai ne? Wallahi mabiya ɗariƙa, ku je ku yi karatu, wallahi Allah ku je ku yi karatu. Abin da yasa kuka gan mu kullum cikin farin ciki, babu firgici da tashin hankali, wani wawa baya ballo mana aiki. To ahli suna mun yi karatu, shi yasa wallahi nan na gan shi, wallahi wai shawara zai bayar, zai bayar ga 'yan Hisba. Ya hayya qayyum rahmatuka astaghis ya Allah. To nace kai jahili, ta yaya zaka ce wai zaka ba da shawara ga 'yan Hisba kana jahili? To wata shawara? Shawarar jahilci zaka ba su ko ta me? Kuma abin da yake bani mamaki, da ya zo fa gogulin fa yake yi fa. To na rasa waye zai ba wa 'yan Hisba shawara, Google ne zai ba su shawara ko kai? Amma ku tsaya da Allah mu ɗan ji shawarar da zai bayar. Wallahi wani zubin idan kuna wani abin ku, wallahi shawara zai bayar.
Ku nasiha shikenan, taqumu dunya wala taqud. To ala ayi halin, ga wasu shawarwari guda biyar wanda nake son yan uwa su buɗe kwakwalansu su ji wannan abin. Na a shawarin nan maganganu
Kai tsatsa tsatsa tsa da Allah kakkai kira.
Ganu ne na Allah da maganganun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wanda muke so Malam Aminu Daurawa. Shawarin nan maganganu ne na Allah da maganganun ga wasu shawarwari guda biyar wanda nake son yan uwa su buɗe kwakwalansu su ji wannan abin. Na a shawarin nan maganganu ne na Allah da maganganun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wanda muke so Malam Aminu Daurawa ya amfani da su, kuma in mun samu dama wannan shawarwarin za mu rubuta su a rubuce insha Allah tabaraka ta'ala, mu je mu mika wa Hizba, mu ce ga shawarwarin mu da muke ganin za a yi gyara. Ba su ba kawai, amma ga kaɗan daga ciki wanda wannan abin yana da kyau mutane su buɗe kwakwalansu su ji. Kuma wallahi a iya abin da Allah ya haska mana, in ba ta kan waɗannan matakan aka bi ba, to an yi ta samun matsala kenan da wanda ake ganin su ɓata gari da wanda ake ganin su lalatattu. Dole sai mun yi wa kanmu wannan nasiha. Na farko, shawara ta farko yan uwa shine hadiyun nabi.
Tsaya.
Ya kamata yanda muka ɗan faɗi ku bari, wato mu ɗan cika aiki. Wallahi gogulin yake. To ni na rasa waye zai ba su shawarar. Google ne zai ba su shawarar ko kai? Abin da ni na rasa ganewa kenan. Na rasa waye zai ba su shawarar. Google ne zai ba su shawarar ko shi? Wallahi sun mutallahi, tsaya mu ji. Ku ɗan bari da Allah dan wannan. Allah ya sa mu dace. Kana katan jahili da kiki, ba abin da ka sani. Kullum kana sa mabiyanka cikin fushi. Ɗazu-ɗazun nan ne karatu a TikTok, na ce kai jahili ne, in wani ɗan ɗariƙa ya haifi ya zo ya ƙwace ka. Wallahi wani ya hau cikin fushi, ai ya ce in kawo jahilcin naka. Na kawo, na ce idan ikhtalafatil aqwalu saqata al-istidlalu. Na ce duk duniya ba malamin da ya faɗi, na kuma danna ka ka faɗi. Na ce wannan tsantsar jahilci ne. Wallahi kawai sai ya bige da zagi. Kana wahal da mabiyanka, kana sa su cikin damuwa, cikin firgici, kana faɗin abubuwa, ana zuwa ana tsarewa, ba ka iya ka ƙwaci kanka ko ka ƙwace su. Kuma in ka gan mu, duk inda ka gan mu gudu kake yi a firgice. Wallahi sun matallahi, za ku ga da Allah.
Sunna za mu sai da tauhidi, za mu kawar da demokradiyya, ya zama na kowa yana bautan da ya gudu kun ƙyale shi. Saboda annabi ba tunanin annabi ba kenan a yi ta kama mutane ana dukansu da gora ko ana ce a samu mafita. Saboda me? Yana ɗaya daga cikin ka'idar addini da Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, ya ce wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ka kira zuwa ga hanyar Allah tabaraka wa ta'ala bil hikmati, da hikima. Sai a gaya muku magana kawai ku jurge gwargirgite ku kuna da yancin ku. Ku fa ba ma wai magana kuke akan malaman wasu ba, kafirta malaman wasu kuke, zagin wasu kuke. Ku ayi wa malaman ku nasiha shikenan, ta ku duniya wala ta ku.
Ku kula da kyau.
To ala ayi halin, ga wasu shawarwari guda biyar wanda nake son yan uwa su buɗe kwakwalansu su ji wannan abin.
Kun ga yana dubawa? Kun ga? Google ku
Na a shawarin nan maganganu ne na Allah da maganganun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, wanda muke so Malam Aminu Daurawa ya amfani da su.
Kun ga? Duba, zai duba.
Kuma in mun samu dama, wannan shawarwarin za mu rubuta su a rubuce insha Allah tabaraka ta'ala, mu je mu miƙa wa Hizba, mu ce ga shawarwarin mu da muke ganin za a yi gyara. Ba su ba kawai, amma ga kaɗan daga ciki.
Za su rubuta su a rubuce. To yanzu bai rubuta ba kenan. Ba su ba kaɗai, ga wasu daga ciki za ku gani.
Wanda wannan abin yana da kyau mutane su buɗe kwakwalansu su ji. Kuma wallahi a iya abin da Allah ya haska mana, in ba ta kan waɗannan matakan aka bi ba, to an yi ta samun matsala kenan, da wanda ake ganin su ɓata gari da wanda ake ganin su lalatattu.
Zai duba, zai duba, zai duba Google.
Dole sai mun yi wa kanmu wannan nasiha.
To.
Na farko, shawara ta farko, yan uwa, shine hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam fi ta'amuli ma al-usat.
Kaji ko? To.
Mu yi koyi da
Kaji. Ni na rasa wato ta wane waje ne ta ƙarfi sai ka zama malami, ta ƙarfi, ta ƙarfi sai ka zama malami. Wallahi kana ji, ka ganin nan ni ba malami ba ne, ɗalibi ne ni. Wallahi ni ba malami ba ne ni, ɗalibi ne ni. Amma zuwa ne na karanci shari'a. Ɗalibi ne ni na shari'a, sai da na bar ƙasanmu. Da na shiga cikin Yarabawa, a nan na je ne karatu na shekara 4, na tafi Chadi ne jarabawa, na sha wahala, na tsallake ƙasa. Sannan kafin sannan na tafi Nijar. Wannan shari'an nan da kake ji ina cewa ni ɗalibin shari'a ne, sai da na fara legal nan. Sai da na fara legal nan. Ni ɗalibi ne saboda ina son shari'a. Shi yasa da na fara nan legal, na yi pre. A pre ɗin ma monitor ne ni. A yau ɗan nan sai da na haɗu da wani ɗan ajin classmate ɗina a TikTok yanzu yanzu da na sauka. Ya hawo ya same ni a kai. Na ce kai ahli sunna ne ko kai ɗan bida'a ne? Ya ce a'a. Ya ce a ai baka gane ni ba ne. A pre ka yi mana monitor ai na aji. Na ce ƙwarai ko. Ya ce a legal. Saboda ina son shari'a. Shi sa na dage, shi sa karatu ake zuwa a yi, karatu ake zuwa a yi. Ba ta ƙarfi sai ka zama malami ba, kuma tantirin jahili. Kana sa mabiyanka cikin ruɗu da hayaniya.
Yanzu wata ƙa'ida fa na danna, wallahi wata ƙa'ida na danna, wallahi ka faɗe ta na ce duk duniya babu ita. Tsaya kuma in ƙara dannawa, in ƙara ba da dama, duk duniya babu ita. Kuma ba mai faɗinta sai tatattan jahili da ƙiƙi wanda bai san abin da yake ba, wai ya ce malaman usulul fiqi sun ce. Kana tantirin jahili wai zaka ba wa Hizba shawara. Kun gani fa, gogulin fa yake fa yana dubawa. Google ɗin ne zai ba wa 'yan Hizba shawara ko kai? Gogulin fa yake yana dubawa a haka. Ta haka to ake karatu, ka je kai karatu mana. Wallahi 'yan ɗariƙar zagin ka suke, wallahi masu hankalin cikinsu. Duk sanda muka ɗan yi gefe da su muka ɗan tattauna, wallahi su kanka suke, mahaukaci suka ɗauke ka. Na gaya ma ka tambaya a wajen 'yan sanda. Ai na gaya ma sunan waɗanda suka ce ba za tare da kai cikin wannan haukan da kake. Na gaya ma sunan su ai. Akwai Dakta Mai Jama'a, in ƙarya ne masa ya ɗau mataki a kaina. Akwai jikan Shehu Ibrahim, wani Aliyu, a gaban DCO suka faɗi, wallahi suka ce wannan abin da kai kake yi ba sa tare da kai. Akwai su Hafiz, wannan Hafiz Abdallah, a wajen 'yan sanda wallahi aka yi haka. Malam Kaki su shaida ne. Abubakar Maɗatai hadda shi a wajen, Abbas Sadauki ma yana wajen. Sun ɗauke ka mahaukaci, kana ɓallo musu aiki. Da abin ma da ya kamata kai magana da wanda bai kamata ba, da yake jahili ne kai, kai komai sai ka sa baki, kuma ba abin da ka sani. Duk sanda za ka yi magana ta ilimi sai ka ji wauta da jahilci a ciki. To ɗazu-ɗazun nan tsaya in sa muku Allah ku gani. Wani a TikTok ya hauro irin maza ne su. Ana ce ai wayannan da kake kallon su duk taron jahilai ne. Ya za ka ce musu jahilai? Na ce to dakata, in ba jahilai ba ne tsaya in danna masu. In ka isa in suka faɗi ka kara abin a ilimance, na ce ka kare. Wala daga ƙarshe da na fara sa masa wannan jahilin sai ya ce wai ba zai yi magana ba, wai sai na sa su duk gaba ɗaya. Na ce a'a, to yanda za a yi zan sa guda bisi jahilcin sai ka warware. Sai na ƙara sa masa, ya ƙara jin jahilcin na ɗaya daga cikinsu. Ai na ce to gashi, ya ce a'a sai na sa na Ado Musa, shi ma na sa na Ado Musa ya jahilcin. Sai ce sai na sa gaba ɗaya, na sa na Abbas Sadoki, na sa na Abbas Sadoki, shi ma ya jahilcin. Wala ƙarshe sai ya gudu, ya ƙi ya tsaya. Kuna sa mabiyanku cikin fushi da damuwa, ku zo ku yi wauta da jahilci, su ba za su iya karewa ba. Idan kuma an ce muku jahilai su ringa jin haushi, ko kuma ku je ku yi karatu kun ki, ku je kun naɗa kanku a malima, haka ake yi. A komai sai kun yi magana da abin da kuke da iliminsa da wanda ba ku da iliminsa, da abin da kuke da experience ɗinsa da wanda ba ku da experience ɗinsa. Haka fa kwanaki fa na gan shi ya zauna da shi da Malam Musa, wai suna tattauna wai batun 'yan bindiga. Wallahi kamar ne kuka wallahi da na gan shi da Malam Musa, wallahi kamar ne kuka. Wannan mahaukacin har abin ma tsayawa amma saurari abin da zai ce ne, sannan experience ma yake da shi akan abin. Wallahi kamar ne kuka wallahi. Hatta 'yan ɗariƙan ba su ɗauke shi mai hankali ba, ballantana malamin sunna. Wallahi kamar ne kuka wallahi da na gani. Ko 'yan ɗariƙan wallahi ba su yi masa kallon mai hankali, sai dai bura su gaya masa ba saboda wawa ne, saboda yanzu suna gaya masa zai ci mutuncin mutum. Da ina ɗan matsa musu waɗanda muke waya da su ta ƙasa, sai na fahimci wato suna fahimtar cewa wawa ne. Yanzu yanzu idan suka ɗan yi masa wannan suka nemi su saita shi, wawa ne, ya fito ya zazzage su. Wallahi kawai sai na tuno da wannan hadisin cewa inna sharran nasi manzilatan inda Allahi, wa'anda suka fi sharri a wajen Allah gobe alkiyama a gurin Allah, Su ne waɗanda mutane suke tsoronsu saboda sharrinsu. Man taraka nas ko ittiqa a fushihi ko ittiqa a sharrihi au kama qala rasul. Wallahi sai na fahimci irin wayannan ne. Suna so su gaya masa gaskiya, amma saboda wawa ne yanzu ya zo ya zage su. Da ina ganin laifinsu, wallahi sai na daina ganin laifinsu. Amma in mun haɗu da su ko a wajen 'yan sanda suna faɗi, wallahi suna faɗi, su ce a ba sa tare da shi irin wayannan abubuwan da yake. Kuma ai in ni ne ku, shi yasa mu bambancin mu da ku kenan. Mu in mu ne sai mun barranta kanmu daga shi, haka muke mu. Da muka san cewa mahaukaci ne, wawa ne, jahili ne, in mu ne ba ma bari a ringa ganin mu tare, sai mu fito mu faɗi. Saboda ba ma munafunci, ba sai mun haɗu da wa'yansu a gefe ai mu ce ai kaza ba ne. Tsaya ku ji abin da na danna. Shi yasa kana jahili wai kai zaka ba da wai shawara. Tsaya ku ji abin da na danna. Kana jahili wai yan Hizba zai ba wa shawara, sannan kuma yana gogulin yana faɗi. To dole waye ce sai ka ba da shawara? Sai in ma banda ma tsaban ma kai jahilci yana da wauta a ciki, ina ruwanka ma da abinsu? Ina ruwanka da abinsu? Kai ba a garin ai kake ba, baka san me yake faruwa ba. Allah ya sa mu dace. Ku dan tsaya in sa shi da Allah. Allah na sa. Wawa ne wallahi, wallahi wawa ne, ba wai jahilcin kaɗai ai yake da shi ba, akwai wauta cikin lamarinsa. Kai, Allah ya sa mu dace. Ka dinga sa mabiyanka suna ɓacin rai, in kai jahilci ba za su iya zuwa su ƙwace ka ba. Ku bari ina so in sa muku wancan da na sa wa shi ɗalibin nasu. Wallahi na ce duk duniya ba wanda ya faɗi wannan, ya ce kuma malaman usulul fiqh wai sun faɗi, gashi za ku ji. Tantirin jahili ne wallahi. Za ku ji.
So magana ta ƙarshe nake so in wajaharwa a ɓangare da ake muƙabala da isa, musamman ɓangaren Izala, shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqata al istidlal. Idan maganganun malamai suka sassaba, to ba za ka yi istidlali ka kafa wani hujja da shi ka ce dole sai ya riƙe wannan abun ba. Misali, wannan malaman sun ce kaza maulidi mai kyau ne, wannan malaman sun tafi maulidi ba kyau ne. To kai in kana ra'ayin maulidi ba kyau, sai ka riƙe ra'ayin maulidi ba kyau, amma kar ka ce wa wanda ya yi maulidi kuma ya yi abu mara kyau, saboda malamai sun sassaba.
Kaji, duk duniya, duk duniya wallahi ba malamin da ya faɗi wannan, duk duniya. Kuma duk mai hankali ya san wannan tsantsar jahilci ne, saboda ba zai yiwu ba ne, saɓa wa Allah ne fa. Ba daban hukuncin jahili ai muke masa ba, wallahi da kafirci yayi a nan yanzu, saboda fito na fito da Allah ne. Allah yana wa makhtalaftun fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, kai kana saqata al-istidlal. Wa idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. In ba da ban kallon jahili muke masa ba, wallahi da yayi ridda a yanzu, da fito na fito yake da Allah. To amma sai dai jahili ne, bai san implication ɗin abin da yake furtawa ba. Wai malaman usulul fiqi, wani malamin usulul fiqi ne jahili da zai faɗi wannan abin? Wa iza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal. Wai idan malama suka sassaba, wai zantuka suka sassaba, wai saqata al istidlal. Menene al istidlal? Talabud dalili, neman dalili fa. Kamar yanzu wannan malami ya ce kaza, wannan malami ya ce kaza, sai a ce shikenan kada a tafi neman dalili, shikenan kowa ya riƙe nasa. A'a, za a shiga cikin Alkur'ani ne, Allah ya yi alƙalanci, haka ake yi. Haka kuma Allah ya ce a yi fa'in tanaza'atun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Haka Allah ya ce fa in tanaza'tum, in kuka yi jayayya, shine idza ikhtalafat al aqwal din jahili. Allah ya ce farudduhu ila Allah, kuma da shi zuwa ga Allah, War rasul, zuwa ga manzan Allah, kai kuma kana saqata listidlalu. Kada a mayar zuwa ga Allah fa kake cewa. Saqata listidlalu, talabud dalili ya waɗi. Ba za a tafi neman dalili ba. Wai ya ce kuma malaman usulul fiqi sun faɗi. Ɗazu ɗazu wani ya zo na sa masa, wallahi da ya ji sai ya gudu. Wai kaga yanzu shi ya fito wai zai ba wa 'yan hizba shawara. Allah ba ɗauki sarki ya sa mu dace. Wallahi abin kana ji wani zubin sai ya baka dariya, wani zubin sai ka ji takaici kamar kai kuka. Wallahi duk duniya to ba kai ba mai faɗin wannan idza ikhtalafatil aqwalu saqata al-istidlal, wallahi sai da kiki, sai da kiki wanda bai san ma ma'anar abin da ke furtawa ba. Kuma ya ce malaman usulul fiqh sun faɗi. Dama ya ce ni ne na faɗi. Wani malamin usulul fiqh ne yake wawa zai faɗi wannan? Allah yana cewa wa makhtalatum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, shi yana saqata al-istidlalu idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Allah yana fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli, shi yana cewa idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Wani malamin fiqh ne wawa zai faɗi wannan jahilci? Wani malamin fiqh ne wawa zai faɗi wannan? Kana tantirin jahili, ka ƙi ka yadda jahili ne kai. Tsaya ku ƙara ji.
Da nake so magana ta ƙarshe nake so in wajaharwa a ɓangare da ake muƙabala da isa, musamman ɓangaren Izala, shine cewa malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafatil aqwal saqaqa al istidlal. Idan maganganun malamai suka sassaba, to ba za ka yi istidlali ka kafa wani hujja da shi ka ce dole sai ya riƙe wannan abun ba. Misali wannan malamai
Kai, Allah ya samu dace. Gaskiya kana ji akwai alamun dan taɓin hankali gaskiya. Hatta abin da ya faɗi a larabci, a Hausan ma ba shi ya faɗi ba. Wallahi fassara shi da zai yi da Hausa ba shi ya faɗi da larabci ba. Kaga akwai alamar ɗan taɓin hankali gaskiya. To wai wannan jahilin ne wai zai ba 'yan hizba shawara. Idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlal. Ai baka da hankalin da zaka ba 'yan hizba shawara ai. Wallahi baka da wannan hankalin. Dan ba mai cikakken hankali da zai faɗi wannan abin da ka faɗi. Ka ce wai malaman usulul fiqh wai sun faɗi. Duk duniya kuma ba wanda wallahi ya faɗi wannan. Duk duniya babu. In kuma akwai, da Allah 'yan ɗariƙa zan buɗe layi, da Allah ku zo ku nuna min, ni ban gani ba. Cewa ai idza ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlalu. Idza ikhtalafat al-aqwalu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, sai suka sassaɓa, sai ka ce saqata al-istidlal. Menene al-istidlal? Talabud dalili fa kenan. Babu zuwa alqur'ani saboda ai an saba. Kenan tunda mun saba da kai, kowa ya riƙe nasa, ba za a koma zuwa ga Allah ba. Haka fa yake cewa. To tsaya ku gani. Sannan bayan na sa shi wannan jahilcin na wannan, na ƙara sa wani shi ma. Tsaya ku ji wanda na sa, inda ya kalli hadisin Bukhari ya ce wai hadisin Yahudawa. Hadisin Yahudawa cikin Bukhari, hadisin Yahudawa. Hadisin Yahudawa, tsaya ku ji. Gashi a nan.
Ɗalibi da Malam Idris, ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
To me mawkifinka kai? Me
Ina jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwayin Allah da kuma tajsimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha, ya haƙuri, ya haƙuri, kan da muke, ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke, Malam Idris, salamu alaikum. Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Shehu Nuruddin da sauransu. Kai kuma bari mu maka haka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
Shawara.
Me mawkifinka?
A matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, yana ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da
Kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin musufa irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan dori hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka musu, domin gaskiya shehu ya yi wani abu da bamu ji daɗin sa ba a tafiyar mu na sufaye. Shehu ya karanta hadisan al-Imam al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi a cikin Sahihul Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya, ban mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari ake mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda shehu ya bayani, yace su ko dai su yi ta'awili ko su yi jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi kamar yadda magabatan suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa. Ba zan manta ba, a shehu Abdullahi
Na fahimce shi, zan yi tarihi sarki ya kallahu khairan.
na
Malam Garjin, ya kallahu khairan, yayi, bari yi taliki. Ya gama?
A bai gama ba, da kare. Bismillah.
To shi ne shawarar da muke bayarwa ga shehu, kuma muna jinjina masa ga irin nagan ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, sai da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne, ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana ta, ba ina sukan al Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya, ina bin
Kaji, wato Sahihul Bukhari za a gwara da hadisan Yahudawa, eh, da littattafan Yahudawa. Sahihul Bukhari shi za a gwara, eh, da littattafan Yahudawa. Sahihul Bukhari fa, 'yan uwa, za a gwara da littattafan Yahudawa.
To shi ne shawarar da muke bayarwa ga shehu, kuma muna jingina masa ga irin nagan ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, sai da taliki a kansa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne, ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma in
Kaji, Sahihul Bukhari za a ɗebo littattafan Yahudawa a gwara a gani da Sahihul Bukhari. Amma ba matsala, tsaya mu gani. Ina ganin akwai prop, tsaya prop ya faɗi da kansa, wallahi ya ce ai mahaukaci ne. Eh, tsaya, ina da prop, zai faɗi da kansa ya ce ai mahaukaci ne. Eh, zai faɗi da kansa wallahi ya ce ai mahaukaci ne. Eh, tsaya ku gani. Eh, tsaya prop ya magana, ga prop zai magana. Eh, prop zai magana.
Akwai yan uwa na tare da ni a wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul Fathi Muhammad Athani.
To.
Wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanji, kawai shi ke nan, saboda ba ta so in faɗi cewa wannan hadisin Yahudanci ne, kawai sai in ce kaza. Ba ina nufin bai al-Imam Bukhari bai Yahude ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitira ta malam, fitira ta, wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwan karɓe shi ba. Wannan mubasharatan ba zai yi ba, jikin ta Allah ne. Qur'ani kuma yana ga min laisa kamislihi shay'un. Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali kuke ke kasan waje da sauransu, da irin waɗansu da abin nan, duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su. Amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji, aka rama kallau a wannan ina kuma in Allah ya dan Allah babu dama, zan kawo maka jigajigan malaman sufaye wanda suka kai hari sharisan wai hari mai ƙarfi akan irin waɗannan hadisan, ka ji maganganun da suka faɗa, ko nawa ko rabin nasu biya kaushi ba. Ba su yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin na ba shi ba ne. Amma malam, kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba dai dama dan in zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne. A'a, ba ka tafiya yake ba, ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. Na za mu iya samun sabanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin Yahudanci ne, ina kai yawwa.
Hadisin Bukhari. To kaga wannan Wallahi da kamata yi kana ji wa'annan ko dan dai addini ba shi da gata ne, wallahi dan dai addini kuma ɗariƙa da kake kallon su wa'annan shehunan ba musulunci ne a gaban su ba. Wala ba musulunci ne a gaban su ba. Amma wannan yanzu da kamata yi su tasa shi a gaba sai ya zo ya nuna hadisin yahudancin. Wallahi ya ce yana kai, kuma har yanzu fa bai sauka fa daga kai ba fa, bai sauka daga kai ba fa, bai sauka daga kai ba fa, ya ce yana kai kuma tun da ya faɗi fa bai sauka ba. Har yanzu shi cikin Bukhari a wajensa hadisin Yahudawa ne cikin Bukhari. To wannan ƙazamin ne wai zai zo wai ya ba wai 'yan hizba shawara. Wannan ƙazamin wanda kamata a ce 'yan hizba ma su yi aiki a kansa da a Kano yake, wannan ƙazamin mai cewa hadisin Yahudawa cikin Bukhari wai shine zai zo tantirin jahili wai zai ba wa 'yan hizba shawara. Ku tsaya da Allah.
Na ko rabin nasu biya kaushi ba. Ba shi yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin na ba shi ba ne. Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba dai dama dan in zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne. A'a, ba ka tafiya yake ba. Ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. La, za mu iya samun sabanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin yahudanci ne, ina kai yawwa bai mun ba ma kullum ihtiram.
Da duk masu ƙoƙarin ɓatanci.
Yawwa, prof zai yi bayani, prof zai yi bayani yan uwa. Eh, prof zai yi masa hukunci, zai yi bayani. Jama'a ku dan tsaya mu ji bayanin prof.
Ba ma kullum ihtiram.
Da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari. Domin
Ya ce duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, duk masu ƙoƙarin ɓatanci wa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yawa, saboda mu yi masa adalci shi ma.
Ga sunnan manzon Allah
Irin waɗannan gaskiya, wannan hadisin ni a wajen hadisin yahudanci ne, ina kai yawwa bai mun ba ma kullum ihtiram.
Da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci, ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari. Domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, sun gama ba'an a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a.
raunana,
Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba.
Hauka ne za ku
Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci. Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa, ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka dukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. A babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun feɗe duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi.
To amma ku tsaya, mu ji hauka ne ko Ne?
Nunana. Ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne, kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba. Haihat, Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne.
Hauka ne.
Da jahilci.
Jahilci.
Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa, ba a sami wani littafi ba.
Waham ne. Jahilci, ya ce hauka ne. Kaga shi yasa na cewa to kai yanzu kai da kake mahaukaci, wai kai zaka ba wa 'yan hizba shawara. Wallahi ɗariƙa ko Allah, idan kuna wani abun ku ina daga nesa sai in yi dariya. Allah, wani zubin kuma in kuka sai in yi jim, sai in kai addinin musulunci ba shi da gata wallahi. Shi yanzu tuba fa ake nema fa yi fa. Mahaukacin nan fa kuna ji prof ya ce waham ne, jahilci ne, hauka ne ka kai suka cikin Sahihul Bukhari.
Kaga yanzu kai nan mahaukaci ne, kai nan ka samu wahami, kai nan jahili ne daga bakin prof. To wannan na danna wa ɗayan, shi wanda ya gudu, la yana danna masa, sannan sai ya ce na nuna masa wai jahilcin ɗayan shine wannan. Tsaya shi ma ku ji jahilci. Wala tantiran jahilai ne.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fa shafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi irin wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba? Ma'ana ka ba wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kullawa, ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma a cikin littafin nan ne, shafi na 42.
Tsaya mu ga cikin littafin. Wala shi yasa kana ji wa'anda ma suke tsaya suke sauraron ku suna da ƙarancin hankali su ma. Wallahi suna da ƙarancin hankali. Dan ba mai hankalin ma da wai har zai ɗauke ku wani wai za ku iya faɗin wata magana ma ta hankali ko ta karatu. Tantiran jahilai ne ba, tsantsan jahilci suke yi. Kawai dan dai su mutane ba su damu da karatun addinin musulunci ba ne. Tsaya ku ga inda ya karanto. Tsaya ku ga inda ya karanto, mu danna shi ku ga gurin da ya karanto. Ya ce wai abin da ke wajen, abin da ke wajen kafirci ne. Tsaya ku gani, cikin littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ne. Littafin Muhammad bin Abdul Wahhab ne, Al-Qawaid Al-Arba'u.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fa shafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi irin wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba? Ma'ana ka ba wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kullawa, ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma a cikin littafin nan ne, shafi na 42.
Yanzu to, yanzu dan girman zatin Allah, daƙiƙin da bai iya karanta wannan ya fahimci abin da ake nufi ba a nan, dan Allah ku yi adalci, shine zai yi magana cikin addinin musulunci? Dan Allah, daƙiƙin da ba zai iya fahimtar abin da aka rubuta a nan ba, dan Allah, shine zai sa baki cikin addinin musulunci? Shewunan ɗariƙa, ba za ku yi wa addinin musulunci gata ba? Kun turo jahilai suna rusa addinin musulunci, suna keta alfarma ilimi da sunan kare wa'insu shehunai, suna rusa martabar karatu. Tantiran jahilai da ƙiƙai. Tunda duk mutumin da zai karanta nan ya ce wai akwai wai kafirci a nan, wala tsantsar da ƙiƙi ne, wallahi tsantsar da ƙiƙi ne. Ai ko ɗan islamiyya wanda bai je ibtida'iyya ba, ko ɗan islamiyya da ake ta dare ko ta yamma irin ta soro ɗin nan da ake yi, babu yanda za a yi ya fassara nan wai ya gano cewa akwai kafirci a nan, wai an ce wai tajzi'in wai kudurar Allah ne wai a nan. Tsaya mu ƙara sa shi ya faɗi. Mabiyanku suna yawon zage-zage, ba za su iya kare ku.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fa shafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi irin wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba? Ma'ana ka ba wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kullawa, ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma a cikin littafin nan ne, shafi na 42.
To tsaya mu biya ku ji. Fa shafa'atul manfiya, ceto wacce aka kore ta, abu korewa aka ce ma kanat tutlabu, wacce ta kasance ana neman ta, min ghairillahi, daga wani Allah ake neman ta, fi.
Fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba mai iko a kansa kuma sai Allah. Abu ne ba mai iko a kai sai Allah, sai kuma ake neman sa gurin wani Allah. Gurin wani Allah kuma ba shine mai iko akan wannan abin ba, Allah kaɗai shi ke iko akan wannan abin, shi ke da ikon yayi, sai kuma ake nema a wajen waninsa. Shine ash-shafa'atul manfiya din fa, shine ash-shafa'atul manfiya din fa. Amma da yake da ƙiƙi ne jahili, to wai irin wa'annan fa su ne masu masala wai ɗariƙar Tijjaniya. Irin wa'annan su ne masu masala ɗariƙar Tijjaniya, har su iya sa kyamara ma su fito suna wai magana akan addinin musulunci. Irin wa'annan gashi fa shafa'atul manfiya, ceto abu korewa, ma kana tutulab, wacce ta kasance ana neman ta min ghairillahi, daga gurin wani Allah ake neman ta, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba mai iko gare shi sai Allah. Allah ne kadai ke da iko kan wannan abun, kuma ake nema a wajen waninsa. To an kora wannan ceton. Amma ya ce wai wannan tajzi'in ƙudurar Allah ne, wai akwai abin da wai ko Allah wai bai iya ba, wai bawa wai zai iya. Wai a nan aka rubuta, nan wannan wajen aka rubuta haka, a nan wannan wajen wai ya karanto haka. Wayannan fa wai su ne fa wai shehunan fa ɗariƙan na gobe fa, wayannan daƙiƙan, wayannan jahilan fa wai su ne fa wai masu masala ɗariƙan fa. Wai a haka ne wancan jahilin wai zai ba wa ‘'yan hizba shawara. Allah ya sa mu dace. Ya sa wani zubin wallahi in ka duba abin sai ka gani kawai. To wayannan jahilan fa su ne fa masu kare wai ɗariƙa fa. Wayannan jahilan fa ka duba da ƙiƙi bai iya ya karanta kalmomi ‘yan kaɗan ko layi ɗaya ba su kai ba, da ƙiƙi bai iya ya karanta ya fahimta ba. Wai tajzi'in ƙudurar Allah ne. Tsaya ku ji, wai anan ai kamar an ce akwai wani abu wai wanda bawa wai zai iya, wai ko Allah wai bai iya ba. Wai anan fa aka wai faɗi haka fa.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fa shafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba. Ma'ana ka ba wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kullawa ai kalmar wannan anan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma a cikin littafin nan ne shafi na 42.
Allah ya sa mu dace. To kaga shi yasa wallahi yanda nake ƙara faɗi, lallai 'yan ɗariƙa ko da yake akwai alamun gaskiya kuna ba su wuta ta ƙasa. Akwai alamun kuna ba su wuta, mu ai mukan gane. Shi wancan jahilin da na danna wanda ya ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari, ya ce har yanzu yana kai. Prop ya ce hauka ne, ya ce jahilci ne. Kaga mahaukaci ne kenan, jahili ne kenan. Ya ce waham ne, to ya samu wahami kenan. Ya kamata a binciki kwakwalwarsa saboda wahamin ba irin na masu hankali ba ne, wannan na mahaukata ne. Ya ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari, kuma wannan da ya bugo faɗan ɗariƙan ne ya yaba masa, kuma abin da ya faɗi haka yake a ɗariƙar, a bid'ar tasu haka yake. Idan hadisi ya zo yana magana akan siffar Allah a bid'ar tasu haka ne tawilinta suke, mu ne ba ma tawili. Amma su ko dai su murguɗa wa Allah, su canja wa Allah, su bankara wa Allah magana ta ƙarfi, in sun ga magana Allah ɗin ta ƙi bankaruwa to sai su sallama, sai su tafwidi, sai su tafwidi. Tafwidi fa na ma'anar, tafwidi na ma'anar, damuwa muna tafwidi amma na Kaifiyar yanda zatin Allah take, tafwidin wannan muke zuwa ga Allah. Ba wanda ya san hakikanin zatin Allah, yanayin yanda yake, sai shi Allah. Amma su ma'ana suke tafwidi. Kamar in an ce yadullahi, hannun Allah, sai su ce a kawai su ba su san ma'anar yadu ba a nan. Ko su ce ƙudura, eh ƙudura, sai su ce ƙudura. Kaga sun bankara wa Allah maganar, sai su ce ai ƙudura Allah ke nufi. Haka suke. Amma mu kalmar yadu yadu, hannu hannu, shikenan kawai mu fassara mu wuce. Kamar yadda Ibn Taymiyyah ke cewa wa jami'u ayati sifatu umirruha haqqan kama naqala tirazil awwalu. Haka ne, wa jami'u ayati sifati umirruha, ya ce dukkanin ayoyi na siffofin Allah ina shudar da su ne, kamar yadda Sufyan ke faɗi daga cikin tabi'ai, ya ce amirruha kama ja'at, ku shudar da su kamar yadda suka zo. Haka Ibn Taymiyyah yi. A can gaba kuma ya ce wa ila sama'i bi ghairi kaifin yanzilu, Allah yana sakkowa daga sama ba tare da yaya ba. Yaya yake sakkowa a san kaifiyar da yake sakkowa? A'a, shi ya bawa kansa sani, sakkowa kuma da ya dace da shi ba irin na bayi ba. Haka muke mu. Haka ana tsarkakewa gabarin kamanta su da na bayi, kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa wa asunuha an kulli ma an kullu ma yutakhayyalu. Haka ne ina ji, wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu. Haka ne, wa asunuha, ina kiyaye su ayoyi masu magana akan siffofin Allah, an kulli ma yutakhayyalu, ga dukkanin abin da ake takhayyulin sa, ake surantawa, ce ai kamar haka Allah yake. A'a, baya ba da ƙofar nan, saboda shi Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To a bid'an mata su ko su ta'awili ko su tafwidi, amma da yake da kiki ne, sai ya karanta hadisin siffar Allah cikin Bukhari. A maimakon inda yana da hasila ilmiya, ya yi karatu ba ta taga ya je ba, sai ya ɗau ƙa'idar da malamansa suka ɗora masa, ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi, ɗayan biyu ne ake yi. Haka kuma yake cikin jawharatut tauhidi, kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tamziha. Haka yake. Malaman na kuma na bid'a haka suka ce, suka ce kullu nassin, dukkanin wani nassi, awhama tashbiha, wanda ya rikitar da kai kamar kana kamanta Allah, suka ce awwilhu, to itawilinsa. Me yasa ma zai rikitar da kai haka ya tawilinsa ka wannan ka canja wa Allah? Saboda lokacin da Allah ke magana, tunanin kanka kake, tunanin halittarka kake. In Allah ya ce yadu, hannunka kake tunani ma. Shi yasa inda tun farko ka san to nan alkhaliqu ne ke magana, babu ma yanda za ka ce wai ya rikitar da kai. Ka san alkhaliqu ba shine almakhluqu ba. Inda ka san tun farko Allah ne ke magana ma, ba ka da wai buƙatar har sai ka tsaya wai kana wani tunani, ballantana ma haka kawo kanka. Tunda in ka kawo kanka sai ka to sai kai tawili. Lokacin da Allah ke magana kawai ka san Allah ne ke magana, za ka yi imani ne da abin da Allah kawai ya ce. Kuma lokacin da Allah ke magana ba ka tunanin halitta, dan ba halitta ce take ma magana ba, Allah ne, Rabbul Izzati ne, Rabbul Izzati ne ke ma magana. To baka da buƙatar wai ka zo wai ka yi wani tawili ai ka ce kaza ma ba kama da to. Amma lokacin da Allah ke gaya musu zatin su, afuwan, lokacin da Allah ke gaya musu zatinsa, zatinsu suke tunowa a lokacin. Shine kawai in suka tuno zatinsu sai su ga a'a, abin bai karɓa ba, to sai su murɗa wa Allah. Shine kullu nassin awhama tashbiha aw wilhu, itawilinsa, aw fawwid, suka ce ko kai tafwidi.
In ka murɗa kaga yaƙin murɗuwa sai ka sallama. Duk wanda ya tuba dan wuya ba lada shi to. Eh, awwil wa awfa wid warum tamziha, kai dai kawai wai ka nufaci tsarkake Allah. To ya kalli hadisin Yahudawa ya ce, hadisin Bukhari kai, ya ce ai hadisin Yahudawa ne. Wai har da cewa wai a ɗauko wai littattafan Yahudawan wai a gwara da Sahihul Bukhari. To irin wayannan jahilan da kai wai su za su ba wai 'yan hizba shawara. Ai farko ma ka fara tuntuɓar hankalinka, kana ma da hankalin kuwa? Farko ka fara ma tuntuɓar iliminka, shin kana da ilimin? Tantirin jahili ne kai. Wallahi duk wanda bai yadda ba ma kai jahili ba ne, shi ma jahili ne wallahi. Saboda abu ne ƙarara. Allah ya sa mu dace. To haka shi ma ɗayan, kun gane na danna muku, ba sa iya karatu fa, karatu ba sa iya yi duk lokacin wallahi, saboda kawai ina da abubuwa ne da yawa, ba za ka shantake wa jahilai ba. Wallahi duk sanda zan saurare su, saurari wa'annan minti 2 3, wallahi sai na ji jahilci. Duk sanda zan saurare su, duk sanda za su yi magana in saurara minti 3, wallahi sai na ji jahilci ciki, wallahi wallahi. Shi yasa ba wai bibiyar su nake ba, kawai da sai na ga in an wannan ne an manta da su, na ga wannan kuma wai wannan jahilin ma har zama yake da malamin sunna, wai ake a wannan ba shi da hankalin ma da za a ma tsaya ana ma magana da shi ba. Wallahi ba shi da hankalin ma da har zai faɗi ma a saurara. Wallahi ba shi da wannan hankalin. Allah ya sa mu dace. Tsaya in nuna muku kuma wannan rashin tawilin ko Shehu Ibrahim zai tabbatar, zai tabbatar da rashin tawilin nan. Mu ba ma tawilin, ba ma yi, mu ba ma yi, ba ma yi. Allah ya sa mu dace. Gashi ba ma yi, mu ba ma yi, ba ma yi, mu ba ma yi. Kuma haka waliyai ma ba sa yi. Ga waliyan wannan Shehu Ibrahim ne zai yi bayani da kansa. Gashi Kashiful Ilbas an Faidatul Khatim Abul Abbasi ko Kashiful Albasi. Gashi Shehu Ibrahim ne zai faɗi waɗanda ba sa tawilin. Kashiful Ilbasi ko Kashiful Albasi an Faidatul Khatim Abul Abbas na Shehu Ibrahim, gashi cikin shafi na 101 ka gan shi yana kawo irin waliyan da aka cutar ne. Tsaya ka ji, walihi ne aka cutar da shi saboda yana kan irin hanyar mu, baya tawili. Jahilai irin ka suka ce ai kamanta Allah yake da bayi, suka kore shi daga cikin garin, irin daƙiƙai irin ka. Sai ce wa akhraju Muhammad bin al-Fadl al-Balkhi, ya ce suka fitar da Muhammad dan Fadl al-Balkhi min Balakhin, daga garin Balakh suka fitar da shi. Kamar an tambayi Shehu Ibrahim me ya suka fitar da shi, sai ce likauni mazhabihi mazhab ahlul hadisi, likauni mazhabihi mazhab ahlul hadisi, saboda kasancewan mazhabinsa mazhaba ne na ahlul hadisi. Kamar an tambayi Shehu Ibrahim me ahlul hadisi suke, sai ce min ijra'i ayati sifati, na gudanar na shuɗar da ayoyin siffofin Allah, wa akhbariha, da labarurrukansu, ala zahiriha, akan zahirinsu. Shine inda nace Ibn Taymiyya yana cewa wa jami'u ayati sifati umirruha ala zahiriha kenan, min ijra'i ayati sifati kenan, wa akhbariha ala zahiriha bila ta'wilin, bila ta'awilin, ba tare da tawili ba, baya yi shi Muhammad dan Fadl ɗin nan, bila ta'awilin, ba tare da tawili, wala tajassusin ala ilmin Allah ta'ala fiha, ba tare da bincike ba kuma akan ilimin Allah da ke cikin wayannan ayoyin ko wannan siffofin. Wannan siffofin Allah shi ya bawa kansa sani yanda hannunsa yake.
To bayan sun fitar da shi, Shehu Ibrahim me zai faru? Yace walamma akhrajahu ahlu Balakh, yayin da mutanen Balakh suka fitar da shi Muhammad dan Fadl ɗin nan, saboda baya tawili, suka fitar da shi suka ce yana kamanta Allah, wayan da kuma da kikai kuke mana sa'abul fatai yanzu. Qala lahum, suna fitar da shi daga cikin garin sai ya ce musu, ya ce nazza Allahu min qulubikum ma'rifatahu. Yace nazza Allahu min qulubikum ma'rifatahu, ya ce Allah ya cire saninsa daga cikin zukatanku. Waliyi kenan zai yi addu'a ko ya yi addu'a. Sun fitar da shi suka ce yana kamanta Allah da bayi saboda baya tawili. Yi musu mummunar addu'a, inji Shehu Ibrahim. Me ya faru? Shehu Ibrahim sai ya ce walam yakhruj ba'da zalika sufiyun min Balakhin. Yace bayan addu'an nan da shi wannan wanda baya tawilin nan, waliyin nan yayi, ya ce wani sufi bai ƙara fitowa ba daga garin Balakh, ba ƙara samun sufi ba cikin garin. Sai ce ma'a annaha kanat akthara biladillahi sufiyatan, bayan da ta fi duk sauran garuruwa sufaye, amma sun taɓa wanda baya tawili. Dan mazhabar Ibn Taymiyya, Shehu Ibrahim yana cewa gashi kuma waliyi ne ma yi musu addu'a. Da ba inda ya fi garin sufaye, amma tun daga sanda suka taɓa waliyi da baya tawili dan mazhabin su Ibn Taymiyya, suka ce ai kamanta Allah yake da bayi, yayi musu addu'a, ba a ƙara samun sufi ba, inji Shehu Ibrahim. Gashi Kashiful Ilbas an Faidatul Khatimi Abul Abbasi. Shi yasa wallahi wayannan ko ba ƙananan daƙiƙai ba ne wallahi. Kuma yanda nake cewa nace yana jin bugu ta ƙasa, hatta 'yan ɗariƙan ana fahimta ai, wallahi ana fahimta. Yana jin bugu ta ƙasa, kuma da yake wawa ne, in ya ji bugun ko in ya zo ya sa kyamara sai ka fahimci suna bugunsa ta ƙasa su 'yan ɗariƙar, saboda sun san rusa ɗariƙar yake. Tsaya ku ji da kansa Allah yake faɗi, za ka ga suna sukansa ta ƙasa, suna tabbatarwa da wawanci yake yi. Tsaya ku ji in sa muku, akwai wani bayaninsa da yake kana ji ka san ta ƙasa suna tsikararsa, kuma suna yadda da ahli sunna. Mai ɓarota na ganka ai kana yin comment, kai illa ka ga ka da kiki jahili, kuma ga ka da kiki jahili, amma kun ga yanzu ya zo yana yin wai wannan, kuma in na buɗe layi ba zai zo ba. Wallahi gashi nan, kakka goge da Allah, tsaya in ɗauka, tsaya in ɗauka, kakka goge, kakka goge da Allah, tsaya na ɗauka. Tantirin jahili ne shi ma, kun gan shi nan, in na buɗe ba inda zai zo, kun gan shi nan, kun gan shi, kun gan shi ko. Daƙiƙai kawai jahilai, kuna ɓata addinin musulunci da jahilci, kun gan shi ko. Wai kai ma ai wawa ne. To ai sai ka zo ka nuna wawancin da ne, ni na nuna jahilcin da ne da wawancin da yayi. Prof Ibrahim Makari ne ma ya ce ka ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari, ya ce hauka ne, ya ce wawanci ne, ya ce jahilci ne. Ka gan shi a nan da kiki ko. Yanzu da zan sa in ya gama comment ɗin yanzu in sa number waya bu zai zo ba. Allah tsaya ku ji in danna muku nan ku ji, wallahi yana jin bugu ta ƙasa saboda 'yan ɗariƙa wato suna ganewa, suna ganewa. Tsaya ku ji abin da yake cewa, daga dukkan wanda ya san dalalatul alfaz ya san bugu yake ji ta ƙasa, za ku ji.
A kansa muka yi magana, ya kamata a fahimci wannan. Yan uwanmu da yaƙi yake so ya ci ku, salafiya sun yi muku wani illa, ba duka ba, ku lura da kyau. Idan sun fito suka mai da abu yayi addini addini.
Ka ji ko? To wannan duk mai hankali zai fahimci wato ta ƙasa suna ganewa, suna gaya masa wannan wawancin da kake, kamar wannan ƙadiyyar. Ai ko da a ce ma in dai kai ba wawa ba ne, ko da a ce ma Malam Aminu Daurawa kila ko yana da kuskure, ai ba shi yasa na ce wato duk jahili yakan fito da wawanci.
Duk jahili yakan fito da wawanci, ai ba kai tsaye ake fitowa a wannan ba. Sai dai in kai wawa ne sai kai irin wannan. Ko da a kaddara ma yana da laifi. Amma irin yanda al'umma ta karɓi abin da yake na kawar da baɗala na ƙoƙarin da yake, ai ko da kana da wani abu a zuciyarka ai game da shi, ta siyasa ai ake bayyana. Amma da yake wawa ne sai ya fito gaba ɗaya. To wannan fitowar da ya gaba ɗaya ne sai ƴan uwansa ƴan ɗariƙa suka ringa masa wannan. Shine to sai ya fahimci cewa wai kamar ana cin su da buguzun, wai yaƙa su ake, wai sun kasa wai su gane. A'a, ba wai kasa ganewa ai suka yi ba, kawai ɗaukar ka suka yi wawa. Tsaya ku ji.
A kansa muka yi magana, ya kamata a fahimci wannan. Yan uwanmu da yaƙi yake so ya ci ku, salafiya sun yi muku wani illa, ba duka ba, ku lura da kyau. Idan sun fito suka mai da abu yayi addini addini.
Kaji ko? Wato kaga ai ba wa'yansu ƴan uwansu ai da suka fito suna ta goyon baya ai. Wato ta ƙasa ne suka ringa gaya masa kayi wauta, kayi jahilci, ba haka ake ba. Kana fito da surar cewa mu 'yan ɗariƙa fa ba ma son kawar da baɗalan nan. Kuma za ka ga ai na faɗi duk wani tantirin ɗan iska na TikTok ɗan ɗariƙa ne ai. Nan ne gidan fasukai ai. Mu ta yaya za ka raɓe mu ga zo ka ce za ka yi irin wannan shirman ka ringa a za mu barrantar da kanmu. Mu ba ma tattara fasikai a gidanmu. Ɗariƙa ce matattarar fasikai. Hatta wannan da ake magana a kanta a murja ai ɗariƙa ce, har jazaba take cewa tana shiga ai. Ko ba ku ji ba? Har jazaba take, in ka ji yadda take rera karatun bida'a na maulidi, wallahi a karatun nan da take rerawa na bida'a akwai aqida kowa Allah. Tana cewa wa huwa al-asl al-usul haka. Manzon Allah ne asalin asalai. Asalin asalai komai ya samu daga shi ne. Kaga alhaqiqatul muhammadiyya kenan take so ta ce. Annurul Muhammadi take so kenan ta ce. Wani aqida kafirci ce. Cewa Allah da zai halicci manzon Allah bantarowa ya daga haskensa kawai sai ya ce saboda haka yanzu daga hasken manzon Allah aka halicce mu, in za a koma asalin haƙiƙa sai a koma Allah. Wannan da yarinyar dai da aka kama duk wani fanɗararre a cikin su yake. To yanda a ce ma da kana da dabara, ai ba haka ake ba. Wato suna ɗan tsikarsa ne ta ƙasa, da yake wawa ne kuma sai ya fito yana ba da sign. Nan yana ba da sign cewa a'a, sign ɗin da yake bayarwa kamar ana fai so ne ai yaƙi ya ci ku, saboda suna ce masa a'a hauka kai, a'a jahilci kai, alal aƙal da ko baka goyon bayan Malam Aminu Daura yanda ka fito ɗin nan a hauka ka fito. Kuma na faɗi na ce ku ko da irin fiƙiwar rayuwa ba ku da shi, ce ai yanda ake ƙadiyyar nan ta Malam Aminu Daurawa, ko ba ku ga yanda ahli sunna ai suka yi muku ba. Dole jama'a su ringa fahimta ahli sunna addini ne ya dame su, ku kuwa kawai iskanci ne ya dame ku da ɗariƙa. Ka duba Prof ya fito ya yi magana, ya fito ya yi magana Prof Ibrahim Makari kan cewa in mace ta shiga cikin wani hali na larura kaza, hatta kai za ta halaka, za ta iya yin zina kaza kaza. Ka duba ka ga da ya fito da abin tun kafin wani jahili wani wawa ya zo ya yi magana, ahli sunna suka ba shi kariya. To haka ake, sai a fahimci a'a kai fa addinin kake so, addinin ne a gabanka, ba wai a'a ƙungiyarka ba. Amma ku da yake ku daƙiƙai ne gaba ɗayan ku kuka tattara, ai hankali ba zai ɗauka ba a ci duk fahimtar ku ɗaya. Irin wannan kaɗai ka duba ahli sunna ku ga yanda suka yi muku. Wa'yansu suka ringa goyon bayan prop, suka ringa yi masa adalci, haka ake to. Wa'yansu kuma suka ce a'a su ba su fahimci abin da wannan suka ce kaza kaza, haka ake ai. Amma ku kuma sai kuka dunkule duk gaba ɗayan ku, kowa cin dunduniyar Malam Aminu Daurawa yake. Kuma Malam Aminu Daurawa in ban da dabbanci da daƙiƙanci ya kamata ku duba ku ga a'a a lokacin fa ya samu karɓuwa dangane da abin da ne yake yi na hidima wa addini, al'umma suna gani.
Amma kuka manta da wannan, saboda jahili in bai shi jahili in aka shirya abu zaƙewa yake, abunsa ba shi da limit. To kaji dai daga nan zaka fahimci cewa ƙanshin abun ai yana cewa ai an yaƙe su saboda su ne masa faɗa cewa wawanci kake wannan abun, za ku ji.
A kansa muka yi magana, ya kamata a fahimci wannan. Yan uwanmu da yaƙi yake so ya ci ku, salafiya sun yi muku wani illa.
Kaji ko? Wato ƴan uwansa ne na ƙasa suke gaya masa yayi wauta. Eh, tsaya kuma ku ji zai ƙara wannan a wani wannan.
Magana na biyu, jan hankalin yan uwa musamman Tijjanawa.
To. Kaji ko?
Akwai wani yaƙi da ake yi, algazwul fikri, intellectual war da ake jan hankalin yan uwa musamman Tijjanawa. Akwai wani yaƙi da ake yi, algazwul fikri, intellectual war da ake yi mana, wasu ɗaiɗaikunmu suna faɗawa cikin tarkon wahabiyya, ku lura.
Kaji ko? Kaji? Waɗanda suke da ɗan hankali kenan suke gaya masa wauta kake yi, jahilci kake, ɓarna kake yi. A lokacin da al'umma suka gamsu mutum yana aiki, ka zo kuna ku haɗu kuna cin duniya. Ai wani abun ma kana ji, ko da a ce ma wani abun kuskure ne ga mai hankali mai ilimi, in ya ga wannan kuskuren zai bayi zuwa ga wani abu, zuwa ga wani mafsada, shiru yake ai. Ai ilimin kenan, fiƙiwin kenan. Baka ji abin da malama suke cewa ba, cewa al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar qad yutraku idza adda ila ziyadati munkarin. In kaga umarni da kyakkyawan aiki zai bayi zuwa ga ƙarin wata mafsadar, wata mummunan abu zai haifar, to akan iya a bar shi a wannan lokacin. Gashi umarni ne da kyakkyawan aiki, amma in ka yi zai haifar da wata barna, to kana ganin kuma mummunan ne, ka bar shi shine fiƙiwun, shine fiƙiwun, ka bar shi shine fiƙiwun. Gashi dai kaga ba daidai ba ne, amma ka bar shi shine fiƙiwun kuma. Saboda me? Yu'addi ila ziyadati munkarin, zai bayi ne zuwa ga ƙarin wani munkarin, kuma wani ɓarna ce za ta ƙara ƙaruwa. Ala sabilil misal, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah lokacin da suke yaƙi na Tatar da shi da ɗalibansa, sai suka zo wucewa suka ga wa'yansu sojojin wa'yancan, suka ga sun cika suna ta shan giya. Sai wani daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah sai ya yi yunƙuri ya hana su wannan shan giyan nan. Sai Ibn Taymiyyah ya tsawatan masa, ya ce a kai ya hana su. Kaga shan giya suke, munkari ne. Ya yi yunƙuri ya hana, ya ce a kai ya hana su, fiƙiwu kenan. Ya ce kaga nan sun shagaltu suna shan giya, in ka hana su shan giya ko yanzu za su bari ne su je su ta kisa, suna kashe musulmai, suna wani barnar da ya fi wannan shan giyar. Shine al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkari qad yutraku idza adda ila ziyadati munkarin. To shi yasa inda ba a ce kuna da wauta ba, da ko a ce ba daidai Malam Aminu Daurawa ba, saboda kada a gano ku, da ba ku zage ba, saboda kada a gano ku. Amma da yake jahilai ne ku, sai kuka fito a wauta. To shine ta ƙasa sai tijjana masu hankali suka ringa yi masa wannan. To ka san illarka da jahili, amma kun yi magana da shi ta ƙasa sai ya bayyana, saboda shi jahili ba shi da limit. Dina kuka shirya abu ɗaya da shi, to in ya zo jahilcin nan sai ya sa ya wuce iyaka. Haka kuma ka'idar jahili take, musamman in jahilcin yana tattare da wauta. Haka fa aka yi mitin da shi, aka zauna da shi, aka ce Alkanawi, mu nuna ba mu san Alkanawi ba, kada ko ishara mu ƙara yi akan Alkanawi. Mitin suka yi, mu nuna ma ba mu san shi ba, duk abin da Alkanawi zai kan mutanka, saboda sun matsa sun ji da tauri. Amma wannan jahilin a maimakon ya bar shi a inda aka yi mitin, A nuna ba a san Alkanawi ba kawai. Sai ya je yana shiri a Ghana. Sai wani ya bugo waya ya ce Alkanawin nan kaza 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 kaza. A maimakon kawai ya ce a'a, a bar wannan maganar da Allah, a ɗau wani kola. Tunda an ce a kau da kai akan Alkanawi shine mitin ɗin. Duk abin da Alkanawi zai faɗi ka a tanka. Saboda an haɗu ne an ji ba daɗi. Sai aka fahimci Alkanawin nan fa in aka biye masa to tabbas mun tozarta a karatu. Mitin suka yi. To shi wannan jahilin da yake wawa ne kawai shi sai ce shi bai san ma wani Alkanawi ba. Cewa aka yi fa a kau da kai, amma da yake wawa ne sai ce shi bai ma san wani Alkanawi ba. Gashi abin da ya faru ku gani. Wallahi.
Ina ji na fi magana shi da yawa. Shawara zan ba ma don Allah malam ya hankura ko wani malamin da ke kira shi sunan shi Alkanawi.
Alkanawi.
Don Allah ne ya kira malam na problem na kira malam, don Allah malam ya kashe kanka shi. Magana kawai nake so in ga malam kenan.
Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Malam zan Alkanawi ya kira in kana program wo, don Allah shawarar shi ne kaka doke kaka da ka amsa kira Alkanawi na Najeriya da
Okay, a Najeriya yake?
Alkanawi yana bata program.
A Najeriya yake?
Eh, shi yana Ghana ne, yana kuma sauraron ka. Ko yana sauraron programun ka.
Tani ya zan yin san shi tunda ba masu kira suna da yawa irin wannan 'yan kira dole ba za ka ce ba za ka ɗauki kwa ba tunda kai baka san shi ba, kuma in ya ɗauka ba wani.
Ka san Alkanawi yana cikin 'yan salafiyar nan ne na Najeriya, shi ya malamin Alkanawin nan.
To kuma ka ce a Ghana yake.
A'a, shi wanda ya kiran ga a Ghana yake. Wai yana baka shawara ne idan kana program in Alkanawi ya kira ka bar tanka Alkanawi. Shi Alkanawi ne na Najeriya da yake program na Wahabiya.
Wallahi ka san da yake yawanci waɗanda suke a wahabiyancin ba gani, ka san idan kana program ba ka san wanda zai kira ba. Kuma tun da kai ba sanin mutum kai ba, ballantana in ya kira ka san shi ne wani. To shi ne, amma da haka insha Allah wannan shi dama mu mukan ji akwai program ɗin da muke so wannan ka.
Na yaron Alkanawi da shi aka fara zancen tun da shi albarkacin na san shi na an mai. Kaga waɗannan yara 'yan izala guda biyu, ɗaya daga cikin su dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi saboda ya yi zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskansa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya yaron da ake magana a kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, bani da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da kwanji zai iya tattauna da mu labas, har yana cewa kamar shi Alkanawi yana magana kamar ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikinsu, wai ya yi karatu a jami'ar Faisal da take
Ba biɗa ba ne. Ka fahimta? Ta yadda kuma Alkanawi in yana so ya fahimci maganar Shehu Ibrahim, yanzu maulidi a gurin Alkanawi me ne? Biɗa ne ko ba biɗa bata ce? To in duk biɗa bata ne a gurin malaman ka Alkanawi da gurin ka, to tambayar da muke
In dai ba da Alkanawi ya shigo, kowa na kai ka wannan no. Gwanda sauke shi kawai. Na rasa menene me ke ciki ne. Menene inda Alkanawi ya zo, inda Alkanawi ya zo, kowa na gani a gwanda sauke shi, a sauke shi. Wannan muke ciki da ni na kasa ganewa menene. Kowa zai zo ya tambaya, amma inda Alkanawi ne ya zo, a kowa a sauke shi kawai. Ban gane ko wallahi ba ma Labas kaɗai ba, wallahi ba shi kaɗai ba. Jama'a ka ku ga laifin ma Labas kaɗai, a'a wallahi ba ma Labas kaɗai ba. Sai wayannan hankali ne na masu ilimi gaskiya. Ina so in tambaya Malam Garba, kai nake mun me yasa, menene? Ban gane ba, wallahi ban gane ba. Eh, Malam Garba, salamu alaikum Malam Garba.
Eh, na jin ka sarki zaki, na jin ka.
Eh, na ce ban gane ba, ba Malam ba Sadauki kaɗai ba, kowane ne yana karatu a nan, kowane ne in dai ta ɓangare guda, kowane in dai Malam Alkanawi ya shigo ciki, a sauke shi, a sauke shi. Me yasa, menene? Ɗan comment da malluman gaba ɗaya, me yasa?
Kai Alkano yi kaje ka ɗauko Addurratul Kharida, wato sharhin Yakutatul Farida, kana cewa ai ga baitin wato Sayyidi Sheikh Abdul Nasir Ya zo yana magana can cewa gashi nan wato kwata-kwata babu maganan a Jawahirul ma shi ka zo wai yan tarika ma jahilai ne, gashi nan ma sun ce wai babu wannan maganan ana
Akan wannan Alkanawi na Kano da yake magana akan maulidi da shubuha da yake inkarin Malam Makari ya kawo, sai ka ce ai kai bayan ma Alkanawi, ai kai baka san shi ba. Yanzu malam bayan da za ka ce baka san shi ba, ai kamata yayi.
Ina wannan sani abin da ya sa na yi kokonto, akwai Alkanawi wani dan Shi'a da yake Iraki, a Sarki Zaki yake karatu, wanda shekaran jiya ma lokacin da muka yi wani karatu ne akan Shi'a ko kwana 3 ya bugu. Shi kake magana ne ko wani Alkanawi ne?
Ba shi ba, wannan Alkanawi ne da ke rubuta shi ɗalibin Shek Musa Yusuf Asadus Sunnah ne wannan Alkanawi.
Matsalar shi ne na gaya maka yanzu, ni tun da nake karatu na ka taɓa jin na yi magana akan wani mai suna wani Alkanawi daga cikin salafiya? Tun da nake kaga wani ni ban san shi ba. In na ce ban san shi ba, kai mun uzuri. Da na san shi zan ce maka na san shi, amma maganar da ake yi ni ban gane shi ba, ban san shi ba. Wanda na sani shekaran jiya dai ya bugo, sunan shi Alkanawi daga Iraki, ya bugo ya yi jawabi, ni na ɗauka duk a kansa ma.
To ka Allah ya sa mu dace. To da Allah yanzu wannan wai shi zai ba wa 'yan hizba shawara. Allah, 'yan ɗariƙa wallahi ma kuna ma raina jama'a hankali. Wannan wai shi zai ba wa 'yan hizba shawara, kuma ya zauna ya yi gugulin. Ai kai farko abin ma da za a fara yi ku a fara ma tuntuɓan lafiyar ka, kai kan mahaukaci ne. Don ba wanda zai kalli hadisin Bukhari ya ce wai a ɗauko Bukhari, wai a ɗauko hadisin wannan Imamul Bukhari a gwara shi da na Yahudawa, in ba wawa ba da ƙiƙi jahili. Wai haka wai zaka ba wa 'yan hizba wai shawara? Shawara zaka ba 'yan hizba? Ai kai baka da hankalin ma da ma kake ma magana ma. Wallahi in mutum yana da hankali ba zai minti 5 ba sai ya fahimci mahaukaci ne kai. Wallahi minti 5 in yana da hankali sai ya san mahaukaci ne kai. Kuma mai karatu ya minti 3 yana sauraron ka, wallahi sai ya ji jahilci cikin maganar ka. Wallahi ni bana biye musu, wallahi bana bibiyar su. Nan wani abu ma in ka ga sun wannan ko kila ko an yi sharing ko wani ya tura mu ko na wannan shine zan ma ga abin da ma suke, saboda ina da wayansu abubuwa a gabana da nake yi wallahi. Amma duk sanda zan saurare su minti 3, wallahi sai na ga jahilci cikin maganar su. Kaga dai yanzu shi wannan fa shafa'atul manfiya ma kanat tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah. Wai ana akwai kafirci, wai tajzi'in hadda wani daga hannu, tajzi'in kudura Allah kenan. Wai akwai abin da bawa zai iya yi ko Allah bai iya ba. Ai wannan shine ainihin kafircin. Kaji da kiki layi ɗaya baka iya karanta ka fahimci me ma ake ma nufi ba. Wai a haka fa suke Masar wai ɗariƙa. Kuma na gaya ma wayanda suke tattare da kai, wallahi in sun keɓe cewa suke mana mahaukaci ne kai. Wallahi wallahi wayanda suke tare da kai su dai wayannan yan ɗariƙa in mun haɗu wallahi wawa suke ɗaukan ka. To amma na fahimci ine musu uzuri, da ni ine musu kallon munafunci gaskiya. Saboda dan menene za ku ringa nuna wawa ne, mahaukaci ne, amma kuma kuna tare da shi? Allah sai ne musu uzuri, sai ai na fahimci ba shi da mutunci. Wawa ne, kila in suka yi masa magana ya zo ya zazzage su. To ni ta nan ne musu uzuri, amma in mun haɗu da su wallahi suna nuna wawa ne. To wai a haka kana wawa wai zaka ba yan hizba shawara? Malama ne fa a can fa wai zaka ba su shawara? Kai, to ai kai a fara ma tambayar hankalinka ma tukunna kenan, a fara tambayar hankalinka. Dan ba wanda zai ce hadisin Yahudawa cikin Bukhari, saboda hadisin yana magana akan siffa ta Allah, ka ce wai hadisin Yahudawa. Ai ba wanda zai yi mai hankalin da zai yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
Malam Sani Alkanawi, kana magana da Ahmad Tijjani daga Abuja.
To Ahmad Tijjani, barka da zuwa.
Yawwa.
Muna jin ka.
Na ji Yawa, na ji kana ta magana akan Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani. Na ji kana ta ambaton shi, kana zikirin shi, watakila shi kuma a halin yanzu ma ambaton Allah yake, watakila ko tafakkurin al'amura na Ubangiji ko kuma nazarin karatu da sauransu. Kai kuma yanzu gashi ka
Na ambace shi na ce mishi me? Na ambace shi na ce masa me? A tsaya da Allah mana, kaga ka bugo akwai alamar nutsuwa tattare da kai. Abin da nace danna shi ne, nace tantirin jahili ne, jahilci yayi. Ya ce malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal. Ba ka ji na danna ba?
Na ji ka danna.
Yawa, nace to duk duniya, to tsaya da Allah. Yanda za mu karar da juna, da Allah tsaya. Tsaya da Allah, yanda za mu karar da juna tunda ka bugo daga can Abuja kuma jama'a suna ji. Wannan da ya ce malaman usulul fiqh sun faɗi idza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal, da Allah duk duniya kawo malami ɗaya da ya faɗi ta. Sai mu je gaba.
Wato
A'a, ba wato ba, da Allah a wani waje za mu samu wannan ka'idar?
Yanzu duka fa wannan zikirin shi.
Ni ba ruwa, kaga da Allah ba zancen zikiri ake yin magana ba a nan, zancen idan ikhtalafatil aqwalu ne. To ina ganin baka da hujja, sai an jima da Allah. Kana ji, kaga da Allah sai an jima. Mu nan kana ji zama muka yi karatu. In ka ji haushi an ce jahili ne, to gashi a fefe mana. Ai sai ka ƙwace shi. To ina ganin tsa'in ɗan sa ka a can. Na ɗan ajiye shi amma ban sauke shi ba. Eh, surutu yake a gefe. Ai abu ne na karatu. Yace idza ikhtalafatil aqwalu saqata al-istidlal. Menene na hayaniya a ciki? Nace duk duniya ba wanda ya faɗi wannan. Nace kuma in ba jahili ba da ƙiƙi ba mai iya faɗin wannan abin. Kaga da ka hauro ɗan uwa daga Abuja, kila ma ɗalibin Prof Ibrahim Makari ne kai. Tunda na ji wani something ai a Tijjani, sai ka ce a'a wannan ka'idar ga ta cikin littafi kaza, sai mu ƙaru. Sai yanzu waɗanda suke sauraron mu su gane ba jahili ba ne, ni ne jahilin. Shine fa kawai ba. Ma kuma ka bugo kana ta surutu. Yanzu dai tsaya tsaya, za ka kawo ka'idar yanzu da Allah ko ba za ka kawo ba? A wani littafi za mu same ta? Wallahi duk duniya ba wanda ya faɗi wannan ka'idar, ta saba wa aya da hadisi da ijma'i. Za ka kawo ta yanzu?
Saboda haka kawai barin ƙyale ka ka ci gaba da jahilcinka, kai ne cikakken jahili, amma ba Abul Fatih Sani Tijjani ba wallahi.
To a yanzu ba za mu samu wannan ai ka'idar ba.
Na gaya ma ci gaba da jahilcinka.
Eh to Eh, babu matsala, tunda kana ji, tunda ka kasa kawo wannan ka'idar da Allah, sai kuma hadisin Yahudawa cikin Bukhari.
kawai masu sauraron da Sani Alkanawi.
A'a wallahi sun matallahi ni wallahi kana ji ko da to kun ga da kansa ai ya katse, wallahi da kansa ya gudu. Da kansa ya gudu fa. Shi yasa wallahi ba za su iya kare su ba. Eh wallahi da kansa ya gudu, ba za ku iya karewa ba, wallahi jahilai ne. Assalamu alaikum. Shi
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya gida, ya ibada, da wa muke magana?
Akar makallahu, barka barka. Muhammad Sani ne.
To Malam Muhammad Sani, muna jin ka. Kai ma ka zo kare shi?
Barka da ƙoƙari. Eh.
Kai ma ka zo karɓar jahilin ne?
A wane ba ai ba karɓi wannan mala. Ai wato wannan abubuwan da ka daddanna na magana cewa ya yi program.
To ya salam, kana da matsalar network.
Magagan da yake cewa wai ya kasa gane ba tsakanin kai da wani Alkanawi wani dan Shi'a.
Kai Allah samu dace.
A'a, ko wani program da har yanzu na kasa, na rasa ina zan sami bidiyon nan. Akwai wani program da yake malam wanda ka shigo. Ya fara goge, ya sha ruwa da hannun hagu.
Ya salam, kana da matsalar network ne, amma tsaya mu ɗau wani. Ka sake bugowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Sunana Ishaq Sani Musa daga Kano, Nigeria.
Ishaq Sani Musa daga Kano, Najeriya. Muna jin ka, Malam Ishaq.
Malam, ina maka fatan alkhairi da fatan nasara a rayuwa, kwana biyu.
Wallahi alhamdulillah, Malam Ishaq, ni ma ina ma fatan alkhairi.
Ya ƙoƙari, ya haƙuri da wannan mahaukatan?
Eh wallahi akan dan taba, ka san idan allurar ta shiga to suka hau, zaka ga hayaniya da duka. Ga dai wani nan ya sauka. Wallahi haka za mu ta yi.
Ai na gan shi ɗazu ya hau, na ce to su mahaukata an samu aikin yi kuma. Na ji ya hau, wai Malam Amin Daura zai ba shawara, wai shi wannan har yana da ilimin da zai ba Malam Amin Daura shawara. Ka ji shi dan Allah, ko kunya ma baya ji.
Allah ya sa mu dace. Kai. To
Kuma yanzu malam, a nan Kano ma an samu wani shigen dan uwansa, wani yana nan Albiti, ka dan saurare shi, shi ma na ga sai ka mai allura gaskiya wannan mutumin. Wani Alibiti yana nan bai ba da shawara na musamman, shi ma dan ɗariƙa ne.
Sheikh, ai wannan tantirin jahili ne. Eh, ka san wani zubin.
Na gaskiya.
Eh, ina ganin akwai na same shi yana cewa wai maganar gwamna wai ba inda wai ta saba wata wai ka'ida wai ta addini, wai ka'idan nan ta shari'a ce ko ka'idan nan ta constitution. Ai na ce ka ji jahili, shari'a kai ka karanta da har za ka san maganar gwamna ta saba ko bata saba ba? Kai kana karan ɗan siyasa, karan ɗan siyasa kawai saboda su jama'a jahilai ne, kai ba su karatu ba, kawai ka zo ka sa wa kanka kai ai ɗan siyasa ne malami, kana barna, kana jahilci da hauka da sunan karatu, su kuma al'umma ba sa karatu. Allah da na ji shi sai ne haka na ce wato wannan kai har ka san wani ka'idodi ma kai na shari'a, sai na ɗan bashi wa'insu ka'idodin, sai na ɗan bashi, ai na ce to shikenan gashi. To amma ban sani ba, ka san irin su idan suka ji ai sukan ɗan yi uwa ba su ji ba. Eh, akwai abin da suke tankawa ai. Kuma na sa masa number.
Akwai abin.
Eh, na sa masa number
Mahasadi ne kawai, hassada yake wa malam, wallahi hassada yake.
To Allah ya sa mu dace, sai ya je ya ta yi. Na ga ma ni da ina kallon sa ma haka, ashe mahaukaci ne. Wai murja za a bawa wai wani wai mataki. A'a, za wai a bata wani wai matsayi, wai murja.
A mu so mu abin da muke so da Allah zai taimaka ma sai aura mai ita, tunda shi ya ga mai hankali ce. Mu sai mu ba da gudunmuwa ma sai aure ta.
Allah wala na ji shi. Allah da ni ban zaci cewa rashin hankalinsa zai kai irin wannan limit ba. Wallahi ni da abin da nake kallo kana ji. A'a, da ni haukan nasa gaskiya bana sauraron sa. Amma ni ban ɗauka haukan nasa ya kai wannan geji ba gaskiya.
Ya kai sosai, ya wuce ma inda baka tunani.
To Allah ya ka sauƙi, Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi.
To malam.
Amin, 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 mun gode. To ban sani ba ko daga Abuja za ku ƙara kira. Shi dai wanda ya zo nan na ga dai bai wani taɓuka wani abu ba kuma ya gudu. Wallahi. Assalamu alaikum.
Allah ya ma albarka.
Eh wallahi na ga wannan ɗin kamala.
Mala Alkanawi ne maka albarka kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode.
Wallahi kana ƙoƙari kuma Allah ya sanya ikhlasi cikin ayyukan.
Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana.
Da farko abin da ni nake jan hankalin mutane.
Na'am.
Wato ya kamata mutane su lura da wani abu guda ɗaya. Ka san waɗannan jahilan akramakallahu. Wato yin ƙarya a wajensu inda ka san sun halatta ta halacci.
Gaskiya ne.
A maganganunsu gaba ɗaya za ka dinga jin ƙarya ƙarara, ba sai an ce maka wane ya yi ƙarya a ce nemo ƙaryar ba.
Gaskiya ne.
Eh, ba sai an ce wane yayi ƙarya ka kamar yanzu misali wani in baka iya yanzu idan ya zamana kai makaryaci ne a social media ma an gane makaryaci ne. To kaga ai ƙaryarka ina kuma wacce kai ba a social media ba.
Gaskiya ne.
To shine babban matsalar wa'annan yaran. Ga jahilci, ga ƙarya, ga kuma ha'inta al'umma. To shi yasa nake ganin mutane ya kamata wallahi su san wajen suwa za su dinga ɗaukan addininsu. Ya kamata mutane su san wajen suwa za ku ɗauki addininku. Imamu Malik rahimahullahu yana cewa, inna hadha ilma huwa damuka wa lahamuka wa anhu tus'alu yawmal qiyamah fanzur amman ta'khudhu dinak. Kaga ya ce wannan ilimi da kake gani shine jininka, shine bargonka, shine namanka, kuma a kansa za a tambaye ka ranar tashin alkiyama. Ya kamata ka lura, ka duba, ka ga a wajen wa za ka ɗauki ilimi, a wajen wa za ka ɗauki wannan addinin. To kaga irin waɗannan yaran malam, wallahi wani zuba in suna magana ko sai ka rasa wai me suke so su isar ne a saƙo ma. Yanzu kaga wannan kadiyar ta Malam Aminu Daurawa, wato farko abin da na fara tambayar kaina, me ya kai waɗannan yaran shiga cikinta? To sai na fara gane cewa abin da ya sa farko abin da ya sa suka shiga ciki, sabida kullum suna cikin baƙin ciki da damuwa, suna cikin yanayi na takuruwa idan sun ga al'amuran ahalus sunna ne yake ci gaba, al'amuran bid'a kullum ci baya yake. Kuma dama waɗannan abun malam, kamar Shehu Mansur na Kaduna ɗin nan ya gaya musu, wallahi ya musu nasiha, ya ce kun ga waɗannan 'yan izala ɗin nan, duk wani abu na ci gaba za ka ga su ne a gaba. Idan ka je wajen ɗaukan ayyuka na immigration za ka ga su ne, idan ka je karatun boko za ka ga su ne, ilimin addini za ka ga su ne, idan wajen ilmantarwa na karatu za ka ga su ne. Ya ce ko'ina, ya ce yana yi wa ‘yan uwansa nasiha, yake cewa nan gaba ku da za ku taso sai kun ga ko'ina ahalus sunna sun mamaye ko'ina. To yanzu babban takaicin da yake yi a hukumar Hizba ta Kano, akaramakallahu, shugaban hukumar Hizba ahalus sunna ne, mataimakin shugaban ahalus sunna ne. To sai shi ne suka rasa wai su ina nasu ne a wajen. To malam, abin da yake faruwa don mutane su fahimci wannan kadiyar, wato ahalus sunna duk inda suka je ba wai kwaɗayi ne a gabansu ba ko wani abu na a'a, aikin ne a gabansu. Kaga Daurawa, inda a ce mas'alan nan ta Malam Aminu Daurawa, inda a ce kwaɗayi ne a gabansa, wannan abin da gwamna ya faɗa ya ce ana kuskure a haƙƙin Hizba da waye, wallahi in su ne ba za su fito su ce sun yi designing ba, sun ajiye. Ci gaba za su ce sam'an waɗa'atan, eh ai za mu kama masu kuskuren kaza da kaza. Ba su san rusa tafiyar akai ba. Amma kaga Daurawa da yake ruhin son ci gaba ne a gabansa, sai ya ga in dai wannan operation ɗin da ake shi za a daƙile har a fito a faɗi wannan bainar jama'a, to a take kawai sai ya shiga ya yi live kawai ya ce ya haƙura da aikin bisa cikin girmamawa da tausasawa, ya ce a ɗauki wani a bashi aikin, ya haƙura. Kaga me yake nunawa? Ba duniya ce a gabansa ba. Inda duniya ce sai ka bi abin da shi shugaban ya faɗa. Ai yana daga cikin ko waɗanda suke wa annabi ƙarya, za ka ga kamar yadda wannan yake faɗa, za ka ga idan masu mulki sun faɗi abu kaza ko hadisi suka faɗa wanda bai inganta ba, sai su ce sam'an waɗa'atan.
Sabida me? San duniya. To ka inda zaka ga shugaba gwamna ya faɗi abu, ya ce to tun da ka faɗi abu na bar maka aikinka, wallahi bai kamata wai ka danganta shi ma wai da san duniya ba. Amma a cikin bayaninsa nuna yake cewa ai kaza da kaza, ai wahabiya kaza. Kaga to saboda haka irin wannan shine. To amma wai wannan yaron da kai shuhura wajen ƙarya, wannan yaron da kai shuhura wajen ha'inci, wannan yaron da kai shuhura wajen almundahana, wai har kai ne za ka fito wai ka ce wai za ka ba wai ka ba da shawara. To wace shawara? Mutuni magabata suka ce ire-iren ku ba a ɗaukan karatu ma wajen ku, karatu ma ba a ɗauka. Sabida me? Sabida ba za a aminta da ha'incin da za ku yi wa al'umma ba. To ballantana shawara, ta ya za a ɗauki shawara wajen ka? Ta ya za a ɗauki shawara wajen ka? Sannan kuma bayan haka malam, wallahi abin da ka faɗa ko ‘yan uwansa wannan yaran ganinsa suke mahaukaci. Wallahi tallahi ni na rasa irin wannan tafiya. A gefe guda kana yi suna kallon ka mahaukaci yana magana. Sabida mu a gabanmu ganau ne, wallahi wallahi ganau ne ba jiyau ba. Muna da haƙƙul yaƙini, ainul yaƙini, a gabanmu suke barranta da irin ayyukanka. A gabanmu suke barranta. To kaga abin da yake faɗa na cewa wai wasu daga cikin tijjanawa suna ba da kai, irin wannan magana ce fa ta dake shi, shine yake abin nan. To wallahi wallahi wannan magana gaskiya ce. Kuma waɗanda suka barranta da ayyukanka ga su nan mun san su, suna nan, su Dakta Mai Jama'a duk sun barranta daga irin ayyukanka, su Maɗatai duk sun barranta, kai hajji kan Shehu Ibrahim ma ya barranta. Suka ce ai mu ba ruwanmu da wannan maganar tasa kaza da kaza, ai mu ba ma ɗaukar. Wallahi a gaban DCO, a gaban jami'an tsaro.
Eh, ni ma na faɗi. Ni ma na faɗi.
A gaban jami'an tsaro sun barranta.
Wallahi.
Wannan abu ne mutawatiri, duk suna wajen. Kuma idan wani ya isa daga cikinsu ya fito ya karyata ya ce ba su barranta ba. Eh, ya fito ya karyata ya ce ba su barranta ba, mutum ya sha mamaki. Sun san mu da abin nan Malam Alkanawi. Wallahi mutum ya fito ya karyata su sha mamaki. Da ka zo ka kuma kwaba musu aiki, ka ɓata musu kes, ana bugowa cewa suka yi wai jazaba ka shiga.
Wallahi.
Ka la ilaha illallah. Ko ka tuna Malam Alkanawi?
Eh wallahi malam. Eh, na tuna. A cewa yi cewa yi wai adifa ce ta kama shi sai ya shiga jazaba.
San da ya kwaɓa san
Shine sai ya faɗi wannan abu
ai shine adifa ce ta kama shi sai ya shiga jazaba. Shine ya kuma wannan zage-zagen da aka hana a yi.
Eh, sai ya zage-zage. Wallahi.
To ai malam ba zai taba daina wannan zage-zagen ba.
Ah, to ai malam.
Shi sa mu wannan zage-zagen ba abin da zai mana. Wallahi in zai kwana yana zagi ba abin da zai. Jahilci ne dai, kai jahili ne. Kuma wallahi ba a haifi wani ɗa a ɗariƙa da ya isa ya zo ya kare jahilcinsa ba.
A gaskiya ba.
Yanzu kaga wannan da ya hawo na farko ɗin nan da ya hawo. Ai da ka lallaba shi da sai ya tafi a hankali ya kara waɗannan jahilcin.
Wallahi.
A sa masa a murya ya ji ya faɗa, a ce nemo ina aka faɗa haka. Ba za ka iya nemowa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka jahilai ne suke kare ɗariƙar. Shi yasa malam ni ka san wani abu guda ɗaya. Wallahi murna nake da waɗannan yaran jahilan. Ka san murnar da nake yi?
A gaskiya ne. Aiki suke sunna.
Wato ta ɓangare ɗaya ina murna, ta ɓangare ɗaya kuma ina baƙin ciki. Ta ɓangaren da nake murna kuma ta fi yawa ɗin, suna taimakawa wajen rusa ɗariƙa.
Gaskiya ne.
Kullum ɗariƙar nan baya take yi.
Gaskiya ne.
Kullum in suka fito suka yi magana to rusa ta suke yi.
Gaskiya ne malam. Wallahi haka ne.
Eh, ta inda nake baƙin ciki malam Alkanawi, ina tausayin su dan ina ƙaunar su da shiriya. Ina tausayin su wallahi. Eh, ina ƙaunar su da shiriya wallahi. Ina ƙaunar Allah ya shirye su su daina waɗannan ayyuka da suke yi. Dan waɗannan ayyukan Malam Alkanawi bala'i ne.
Gaskiya ne.
Kana ƙoƙarin ɓatar da mutane, kana ƙoƙarin ɗora mutane akan mummunan hanya, wai kuma da sunan addini.
Wanda a ranar lahira bala'in da zaka tayar tarar, Allah yake cewa liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari allazina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yaziru. Zaka ɗauki dubgon kayan ka ranar tashin alkiyama cikakku kayan zunubi zaka yi dakon su. To waɗanda ba ka batar ɗin nan, wallahi zaka ɗibi dakon nasu. Wa min auzari allazina yudillunahum, ka duba mala Alkanawi, sai Allah ya ce me? Bi gairi ilmin ala sa'a ma yazdiru. To kaga waɗannan yaran kusan suna daɗa taimaka mana, mala Alkanawi, wajen fahimtar sunna.
Gaskiya ne.
Wallahi suna daɗa taimaka mana wajen fahimtar sunna. Da yawa daga cikin wasu waɗanda za ka ga sabida ƙaryar waɗannan yaran, yanzu kaga wannan abin nan ɗin da ka sa na maimaitawa ɗin nan. Ka gane ko? Wannan abin da ka sa, wanda ka sa yanda ya ce bai san ka ba, kuma ka sa lokacin da ya san ka, ka sa lokacin da ake zuwa ake abin nan, ka sa duk waɗannan abubuwan, wallahi wasu a wannan abin nan ɗin ya ce lalle wannan mutumin cutar mu yake, makaryaci ne.
Gaskiya ne, wallahi haka ne.
Makaryaci ne, karyace ta fito karara.
Wallahi.
Kuma baka sani ba, Malam Alkanawi, ya ji fa wannan abin, amma wallahi ba zai fito ya gyara ba, saboda dattin zuciya, saboda mummuna aqida, mummuna aqida. Gashi an gano ka kayi ƙarya, an gano ka ha'ini ne, an gano ka duk waɗannan abubuwan, amma wallahi saboda dattin zuciya da mummunar aƙida ta irin waɗannan yaran, wallahi ba zai fito ya gyara ba. To kawai sai dai mu ce Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya shirye su cikin wannan abubuwan da muke. Sannan kuma abu na ƙarshe, insha Allah, ina daɗa tuna wa ƴan uwa al'amura na Markazin Tauhid. Alhamdulillah, Markazin Tauhid tana nan, kuma insha Allah za mu zo mu ɗauko wannan babban aikin da muke gaya muku na ayyukan ɗakin, insha Allah, na Markazin Tauhid. Akwai akawun namba da ake sawa na Unity Bank, za ku ga sunan Rabi'u Sani. Insha Allah kafin a tashi, yan uwa, za a sa wannan akawun namba ɗin, ba don komai ba saboda irin waɗannan abubuwan da muke yi shine abin da muke so mu bar wa Allah, mu bar wa wannan addini namu wani gwaggwaban abu wanda ko da mun tafi ya zama da dai akwai wani abu da muka dasa na ayyuka na alkhairi waɗanda za mu dinga ɗauka a ranar lahira. Wannan shine, wannan yana daga cikin babbar sadaka jariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce au ilmun yuntafa'u bihi au sadaqatun jariya aw waladun salihun yad'u lahu. To kaga sadaka mai gudana yana daga cikin gina masallaci, gina makaranta, gina wani markaz da za a dinga koyar da ilimi. To wannan wajen namu na Markazin Tauhid abubuwa guda uku ya haɗa. Wato akwai masallaci, sannan kuma akwai makaranta, sannan kuma markaz ce ta yin samina da kuma ta ilimi insha Allah. Wannan shine muke fata a wannan markaz din insha Allah, dan ciyar da wannan tafiya ta sunna gaba. Wannan shine, Allah ya samu dace. Sannan kuma masu zage-zage su yi haƙuri, wallahi su yi haƙuri, Allah ya shirye su. Dan da na hau na ga mutane da yawa su ta sauka suna zagi, su yi haƙuri, Allah ya shirye su. Wannan sunna ce, wallahi sai mun karantar da sunna. Wallahi wannan rayuwar mu ce gaba ɗaya dan mu karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu daina. Kuma in Allah ya sa suka shiryu, za su gane cewa da sun yi kuskure, amma mu ba za mu zage su ba. Mu muna ce musu Allah ya musu albarka. In sun yi tsinuwa sai mu ce Allah ya musu albarka. Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Malam Alkanawi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, shi za ku na khair. To akwai wanda ina ganin sun ɗan kirawo. Ba kamata in ɗan kwanta gaskiya. Allah ya kamata yana ɗan kwanta. Ku yi haƙuri in kwanta da Allah. Ku yi haƙuri na kwanta. Eh, ku yi haƙuri ku bar na haka. Zan ɗan je in kwanta. Kamar.
Yadda kuka ji na yi bayani, abu na farko shine ai kai baka da hankalin ma da zaka ba wani shawara. Wallahi abu na farko kenan, baka da hankalin da zaka ba wani shawara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am.
Wa alaikum salam ya Sheikh, barka dare.
Awon lafiya a gida, ya ibada?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
To alhamdulillah.
Masha Allah, malam, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai lada mizani.
Amin, na gode.
Malam, muna karuwa da ilimi sosai.
Na gode, jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, na gode, jazakumullahu khairan.
Masha Allah malam.
Amin, na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Muhammad Sani, to muna jin ka.
Malam, ne na dawo, ai ni abin da ma zan faɗa, wallahi Allah saka malam kaki su da alkhairi. Kamar abin ni abin da ke zuciya da kawai kusan ya faɗa ma 90%. Saboda shi wannan shehin mai singileti dama in ka lura, ai ba shi kaɗai ya fito ya yi program na ƙalubalantar Malam Daurawa ba, da sauran haɗa wannan sadaukin da kuma in ka lura Baba Impossible ya fidda sanarwa cewa dan me gwamnati ma za ta ba Malam Daurawa haƙuri, ko bai kamata ma a dawo da shi ba. Wai duk faɗin Kano mutum miliyan kaza ya faɗa ce shi kaɗai ne kenan ya iya, ya kamata kawai a kai shi wani gurin sai a dawo. To ba ka daɗa dama karkare abinda malam kaki sai faɗa, kujerar suka so a cire shi a ba nasu, shi ne kawai magana malam. Sannan akwai wannan magana abubuwan da ka danna malam. Ɗazu na fara magana na ce da Allah sa za a samu wani bidiyo, wataƙila ko ka ina gaba na tunanin ma ka lura da yadda abin ya faru, saboda kai a lokacin da ka kira program, wata rana ne ke program ka kira a matsayin kola. Wallahi malam, lokacin kana kira sai ya fara goge gumi, ya fara ya ɗauko ruwa ya sha da hannun hagu. Da ya sha ruwa da hannun hagu, bayan ka sauka sai wani kola ya kira shi, kuma kolan ɗan ɗariƙa ne, ba na mantawa. Sai ya masa nasiha ce a kan makan lau, ku malamai da kuke faɗa mana abubuwa na tarbiyya da sauransu, na ga kamar ka ɗauki ruwa ka sha da hannun hagu. A lokacin a maimakon kawai ya ɗauki gyaran, sai ya masa dabara ya ce ai kai kake ganin da hagu ne a nan, amma kyamara ce.
Eh, amma ka san wani abu?
Kallon nan ka juya.
Eh, amma kana ji, assalamu alaikum. Amma kana ji?
Wa alaikum.
Yanda ya faɗi gaskiya ne, kyamara wani zubin haka tana nuna haka, sai dai in mutum ya yi mata saiti, amma tana nuna Gaskiya ne.
Na gane. Duk mai kallon kyamara yau da gobe ya san ina damar ke na hagu take. Bari ka ji abin da ya faru daga ƙarshe. To da yake Allah so nuna cewa shi ƙarya yake, sai kuma ya koma ya sha hannun kuma da a cikin program ɗin. Da can ya ce dama ce, amma kuma da kolan ya sauka sai kuma ya koma ya sha da hannun dama. Ya yadda kuskuren ya rudewa a lokacin bayan ka kira, amma kuma da wancan ya kamata ce mai iya kuskure ne ko na mai kamar da haka. Wallahi bai gan program ko sai ɗauka sai sha da wancan hannun da ya ce ba shine dama ba. Kaga ko shi ne dai daman ko ba shi ba ne, ya dai rikice a lokacin.
Allah.
Da za ka da a ce za a samu wannan bidiyon da kaga abin mamaki, saboda yanda hakiki ce yana cewa ba hagun ya sa ba, dama ce, sai kuma daga ba kuma ya zo ɗauko sha da hagun da yake cewa ita ce hagu. So wannan magana abubuwa na rashin gaskiya wannan mutumin, wallahi ko wanda yake ɗariƙa ya san cewa wannan mutumin ba shi da amana a harkokin ilimi. Wallahi wannan magana da ke cewa wai wannan ɗinsu a abokan tafiyarka suna cewa Ba sa tare da shi. Wallahi malam, ni ina gaya ma, ni shaida ne, akwai wani amini na wanda ɗaya daga cikinsu ya zo daga Bauchi, ya je ya kai mai ziyara a wani hotel a Kano. Shi wannan aminin na sufi ne, ya zo man da hotonsu shi da wannan ɗaya abokin shi wani abu sun yi hoto tare da ya kai mai ziyara a hotel. Ya ce wallahi ya yi masa magana akan shi wannan abu, wallahi ya ce a wannan ai ka san shi akwai ɗebo abubuwa na rashin hankali. Wallahi ni wannan aboki ya ki faɗa wannan magana, har hoton su dai nuna maga ga hoton da suka je. Wannan magana ba sa tare da shi. Ai wannan magana ma na gaskiya ne. Kafin in zama kai wannan magana, wallahi ni wannan abokin na faɗa ma, har sai da wannan hoton su da wancan abokin Abdul Fatah da yake masa ina wani abokin bai sa wannan ai ka san shi akwai sabo abubuwa ba lissafi. So amma malam, yana ga wannan kadiyar mata magana hizba kar ta ɗauke muku hankali, a koma da a fafata akan wani abubuwan da ke ɗauko na shehunan nan. Dan ka in ka lura sun fi son irin wannan wanda ba asalin karatu ne na aƙida ba. Kada wannan ya kamata a rufe ta haka, saboda su ɗauke muku hankali ku bar wancan karatun wanda ke hana su bacci. Ina maka fatan alkhairi akan makalla.
Amin, da za ku Allah khairan. Na gode. Assalamu alaikum.
Allah ya.
Amin, amin, amin. To yan uwa, da Allah ku ɗan yi haƙuri saboda mu tashi. Kamar yadda na faɗi, na ce na farko kai mahaukaci ne wallahi. Kuma yan ɗariƙa in muka haɗu a gefe wallahi suna faɗi ba sa tare da kai irin wannan shirman da kake da haukar da kake. To kai da baka da hankalin ma da har za ka yi magana a saurare ka, wai kai za ka ba wa 'yan hizba shawara. Eh, kai za ka ba wa 'yan hizba shawara, shawarar me? Kuma ka zo wai shawara za ka bayar, ka ɗauko waya kake gogulin. Google ne zai ba su shawarar ko kai? Idan wannan suke so, su ma suna da wayoyi, su ma su je su sa su yi gogulin ɗin shawaran mana. Kaga duk mai hankali ya san bayan da za a yi har a tsaya ma ana sauraron irinka. Wanda batu kai akan abubuwa na karatu na 'yan hizba, wai har da cewa wai Malam Aminu shi ma ai ya ce sun yadda wai kuskure yayi. Yanda kaga dai siffar yanda ake kaman nan, ai mun zo mun yi bayani. In Malam Aminu shi ya ce ya yi kuskure, fahimtarsa ne. Mu dai har yanzu muna kan wannan fahimtar. Eh, mun kama ƙa'idodi na shari'a, mun kama ƙa'idodi na shari'a, su ya kamata ka zo ka yi magana a kai. Nan ko wai ko ya ce shi ma ya yi kuskure, wannan ƙila in ma ya ce ma ya ma faɗi kenan. Ƙila a ba shi baki don ya ɗan sakko, kowa ya sakko a fahimci juna, ƙila a yi sulhu. In banda ma a ce ma kai wawa ne, baka ji bayanin da ya a farko ba. Ai akwai bidiyonsa da yake bayani, ke cewa wai wacce take ba da kanta ita ce har take da matsayin da har za a ce ana ma kaza kaza. Yasa wato yadda kake wawa sai ka ɗauka kowa wawa ne. A ba haka al'umma suke ba, suna ganewa ai. Allah ya shirye ku. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu.